Ake zargin 'yan Boko Haram ne a unguwar Hotoro da ke jihar Kano. Kakakin hukumar soji Muhammad Yarima ya sanar da hakan cikin wata sanarwa a jiya da yamma. A sanarwar, hukumar sojin ta bayyana cewar dakarun barikin soji ta uku da ke Kano ne suka kama waɗanda ake zargin. Kaman ya zo ne bayan kiran da gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya yi, yana roƙon mazauna jihar nan su sanya idanu sosai biyo bayan rahotannin zirga-zirgar 'yan ƙungiyar Boko Haram a makwabciyar jihar ta Bauchi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jima yana cewa wato an naƙasa mayaƙan Boko Haram, inda ayyukansu ya tsaya iyaka yankin arewa maso gabas, amma kalaman baya-bayan nan na wasu gwamnonin arewa ta tsakiya da arewa maso yamma na nuni da cewa hakan ba gaskiya ba ne. A sanarwar ta jiya, hukumar sojin ta buƙaci mazauna unguwar da su ci gaba da ayyukansu na yau da kullum, kasancewar jami'anta sun shawo kan matsalar.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.